Gane damuna ta zo, kaka ta shiga, kaka ta fita, rani ya zo, rani ya fita, bazara ta shigo, damuna ta dawo. Su Larabawa suna da alamu da suke ganewa, shi yasa kowanne burji suna da sunan da suka samai gwargwadon kamar da suke gani, tunda ita rana tana tafiya, suna kallon tafiyar ranar, tafiyar ranar suke karanta. To tun daga lokaci kaza da ta fara ta canja, ta komo kaza, ta zo guri kaza, ta zo guri kaza, ta yi wata kaza a cikin kaza kenan. To wannan shine burjin kaza kenan take ci. To wannan burjin ya haɗa wata kaza da wata kaza da wata kaza, wannan wata kaza da wata kaza da wata kaza shine kuma damuna. To yanzu ta fita, ta matsa, ta je guri kaza. To yanzu ta daɗe a nan gurin, ta yi kwana kaza, ta yi wata kaza. To wannan watan da wannan watan da wannan watan ta shiga burji kaza, shine kaka kenan. Da haka suke gani. Ilimi ne, in kana da interest sai ka je ka koyo shi. Ba shi da alaƙa kuma da bokanci, na sanin yadda rana take tafiya da yadda take gudana da yadda take dawowa da yadda take faɗuwa da yadda take fitowa. Da haka shi ma wata yadda yake fitowa, ya fito ɗan siriri, ya ƙara girma, tunda shi ma kun ga yana da matakai guda uku. Al'ahilla shine lokacin da ya fito yana ƙarami, farkon fitowar shi, yas'alunaka anil ahilla, jinjirin wata kenan. Sannan sai ya zo tarbi, shine lokacin da ya kusa cika. Zaka ga wata yana tafiya, yana ƙara girma, yana ƙara girma, ya kusa cika. To wannan tarbi, hasken shi ya kai ya ƙaru. To sannan sai ya zo matakin Badar. In ya zo Badar, to shine lokacin da ya gama cycle ɗin shi ya cika. Ai a lokacin ne hasken shi yake kai haske. To sannan kuma sai kaga ya fara raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Allah ya ce tun yana raguwa kana ganin shi da girma da girma, har sai ya zama kaman silin ganyen itaciyar dabino wanne ya daɗe ya bushe. Allah a gaishe ka, subhanahu wa ta'ala. Duk wannan yana fito mana da girman Allah da muka yi imani da shi, yana ƙara mana imani da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To wannan ni'imar Allah ce. Don Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون؟
Na'am. Na'am.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون؟
Na'am. Wa min rahmatihi.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, tambaye su ya kai Annabi Muhammad, ce ne da su, ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyama. Ku gaya mu, idan da Allah zai sa dare ya zama ɗoɗar tun daga ranar farko har ranar tashin alkiyama. Allah ya ce, man ilahun ghairullah, wannan Allahn kuke da shi in banda Ubangiji subhanahu wata'ala da ya cancanci bauta, ya atikum bi dhiya'in, zai iya zuwa muku da haske. Akwai shi? Allah ya ce, afala tasma'un, ba za ku yi sauraro irin naji da fahimta ba? Yanzu da Allah ya sa dare ya zama dare ne, duniya gaba ɗayanta dare ne, rayuwa dare ce, ta yaya za ka gane yau Juma'a? Ta yaya za ka gane gobe Asabar? Ta yaya za ka gane jiya Alhamis? Ai ba jiya ba yau, ba watan gobe ba watan jibi, abu ɗaya ne kawai gashi nan ɗoɗar. Sai Allah ya ce, ƙul, tambaye su, ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. To kuma inda aka si Allah ya yi fa ya sanya muku rana Tun da rana ta fito ba dare, ba a yin dare. Tun daga ranar farko har ranar tashin alkiyama. Man ilahun ghairullah, wanne Ubangiji ne banda Allah abin bauta, ya atikum bilailin, zai iya zuwa muku da dare, taskununa fihi, wanda za ku riƙa samu ku natsu ku kwanta ku huta a cikin shi. Allah ya ce afala tubsirun, ba ku da lissafi ne, ba ku da idan lissafi. Sai Allah ya ce wa min rahmatihi, amma saboda jin kan Ubangiji, ja'ala lakumul laila, ya sanya muku dare, ya halittan muku dare, wan nahara, ya halittan muku rana da yini, litaskunu fihi, dan ku riƙa kwanciya a dare ku huta ku natsu, walitabtagu min fadlihi, in dare kuma ya wuce yini ya shigo, ku tashi ku je ku nema daga falalar Allah. Ya subhanallah, samowar ma daga falalar Allah za mu je mu samu. Ina fatan muna ganewa. Walitabtagu min fadlihi, Allah ya ce wala'allakum tashkurun, saboda ku riƙa gode ma Allah. Abinda Allah yake nema a garin ku kawai ku ce Allah mun gode. Kuma idan kuka yi godiyar Allah ya ce sai in ƙara ƙaro muku ma. To kun ga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Domin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa'innan lokuta sun zama ɗoɗar suke, to da ba mu san kuma yadda rayuwa za ta kasance ba. Ina fatan mun gane. To wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya. Shi sa Allah ya ce waje alnan laila libasa waje alnan nahara ma'asha. Shi dare mun sanya shi ya zanto malullubi ne, tufa ne da zai lulluɓe ka, ka zo ka kwanta kai bacci. Wani sirri da yake cikin bacci, kullum ina ta tunani, ina ta tunani, ina ta tunani, ka zo ka gaji tibis, ko ɗaga ƙafarka ba ka so kai, ko ɗaga hannu ba ka so kai, kawai sai cikin ni'imar Allah ka kwanta sai ya jefa maka bacci. Amma idan ka tashi sai ka ji kamar sirinji aka sa aka zuƙe gaba ɗaya wannan gajiyar. Sai ka ji ka tashi cikin kuzari da nishaɗi saboda ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga shi sa ko a Hausa muke cewa dare mahuta bawa, lokaci ne na a huta. To kuma a haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mutum da ƙoƙari, to sai ya haƙura da wannan hutun, sai ya tashi kuma ya ce bari ya gana da Allah, ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya. Ina fatan mun gane. Ana kawo Ibnu Kathir ya naƙalto daga Ibnu Abi Hatim a tafsirinsa cewa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah shine Suhaib ibn Sinan ar-Rumi. Wannan yana ɗaya daga cikin sahabban da suka ɗanɗana kuɗa su a hannun kafirai a Makka. Saboda shi Suhaibu, ina jin ko dai Suhaib ko Khabbab, ina jin Khabbab ne shi wancan, an gane ko, amma dai Suhaib yana ciki. To amma abin da ya zo min kwakwalwata na Khabbab shine shi Khabbab ibn al-Arat, ubangidansa maƙeri ne, kafiri ne, sai ya sa ƙarfe ya yi zafi a wuta, ya yi jajajir, sannan zai cire mai riga ya ɗaɗara mai shi a baya, sai ya yi sanyi, saboda kawai ya kafirta. Amma Allah ya dakar da zuciyar Khabbab ibn al-Arat. Shi yasa wani zubin sai Sayyidina Umar ya ce dan buɗe mana bayan ka mu gani ko mata mu ƙara imani. In ya buɗe bayan shi kacce kacce yake da taban wuta. To haka Suhaib ibn Sinan ar-Rumi shi ma ya sha wahala a hannun iyayen gidansa. Kun ga su Suhaib, su Khabbab, su Bilal, su menene wannan ya take da suna cikin mata akwai mata dama ku su Ammar da Yasir da Sumayya babashi. Ita babashi Sumayya daga ƙarshe abin da Abu Jahal ya mata, tunda dama bararriyar baiwa ce a ƙabilar su Banu Makhzum, shi Abu Jahal kenan. Sai ya sa aka ɗaure ƙafarta a jikin doki, aka ɗaure ɗaya a jikin doki, sai ce su kaɗa dokin, suka talata, sannan ya ɗau mashin shi da kibiyar shi ya harbe ta a gabanta.
Wannan shine rayuwar da sahabbai suka yi. Manzon Allah yana kallo, sai dai in ya zo wucewa a lokacin ya ce sabran ya ala Yasir, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da wannan azabar, saboda manzon Allah ba zai iya komai ba a lokacin. Ce fa inna maw'idakum aljanna, mahaɗanmu da ku ita ce aljanna. Saboda haka wallahi mu gode wa Allah a irin yadda muka samu musulunci, ko mu riƙa jinjina ni'imar Allah a kanmu. To Suhaib shi yana da mata, amma fa Suhaib shi kullun sallah yake da daddare. To shine matar shi sai ta ce in aka zo wannan ayar, an gane ko, faliqul isbahi waja'ala al-laila sakana, sai ta ce Allah ya sa wa kowa ya zama daren shi gurin kwanciya ne bacci ya natsu, amma ban da Suhaibu. Haka matar shi take gaya mai. Kowa Allah ya sa dare ya zama masa mahuta, amma kai Suhaibu Allah ya sa kai banda kai a ciki. Shi kuma sai ya ce mata, wato shi Suhaib idan ya tuno da lagwada da daɗi da ni'imomin aljanna sai ya zabura ya tashi ya kasa natsuwa, sai ya samu aljannan nan. In ya tuno kuma da masifa da azaba da raɗaɗin wuta sai ya ji bacci ya ɗauke mai. Ce shi ne yake hana Suhaibu bacci. Kamar wani barkwanci suke, tana nuna masa kaɗan riƙa kwanciya kana huta, kaɗan ba iyalinka. To amma kamar yadda manzon Allah ya faɗa, inna li jasadika alayka haqq, jikinka yana da haƙƙi a kanka, ka bashi gwargwadon abin da yake buƙata na hutu, saboda kada ka kuma ƙure shi ya zama cewa ibada kuma da kake loda masa tafi ƙarfin shi. Manzon Allah ya faɗi wannan a lokacin da ya zo masallaci, kamar nan masallacin shi, sai ga tsakanin wannan amud ɗin da wannan an ƙulla wata igiya, da wancan da wancan an ƙulla wata igiya. Sai ce wannan kuma fa? Sai aka ce ai na wancan ne ya Rasulullah. Me amfanin shi? Sai aka ce ai sallar dare take yi, saboda idan ta ji bacci in ta je za ta kifa sai igiyar ta taɓa igiyar, sai ta tankwaɓi igiyar. In kuma ta baya ne sai ta tankwaɓi igiya ta baya, sai ta tashi ta farka ta ci gaba da sallah. Sai manzo Allah ya ce a'a, ai addinin ba haka ba ne. Alaikum min al'amali ma tudiqun, ku riƙa aikata abin da za ku iya cikin ayyukan da Allah ya dora muku. Fa inna Allah la yamal hatta tamallu, Allah ba zai kosa ba sai in ku kuka kosa. Ina fatan mun gane. To ko mutum Allah ya hore masa ƙoƙari, to ya ba jikin shi haƙƙinsa. Ko manzon Allah ya ce kada mutum, in mutum yana sallah da daddare sai ya ji bacci, manzon Allah ya ce to yayi wutiri, ya sallama, ya kwanta. Sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina raufur rahim, duk yana cikin tausayin Annabi Muhammad. Sai ce yayi sallama ya kwanta, yayi sallama ya sallame ya kwanta. Sai ce kada ɗayan ku ya je yana sallah a cikin bacci, yana bacci kai a cikin sallah, ya zo yana so ya roƙi Allah, ya zo yana tsinewa kansa. Kuma ya ana yi ko? Ka duba idan kana bacci, wani zubin kana sallah kana bacci, ko kana tasbihi kana bacci, sai dai ka farka ka ji kai kanka baka san me kake faɗa ba. To manzo Allah ya ce a'a, duk lokacin da zaka ambaci Allah ka san me kake faɗa, duk lokacin da zaka roƙi Allah ka san me kake faɗa. Ina fatan mun gane. To shine Allah ya faɗa, Allah ya ce waje alnan nahara ma'asha, shi kuma yini mun sa shi ya zanto manema abincin ku, wajen neman abinci. Kowa zai fito a wannan lokacin kuma da kowa ya fito, manzo Allah ya ce kullun nasu ya gadu, kowa dai gashi nan ya fito yana wayar gari. Manzon Allah ya ce fa ba'i'un nafsahu, akwai mai sayar da kanshi, wanda zai je ya sayar da kanshi. Fa mu'tiquha aw mubiquha, wani kuma zai yanta ta ko ya halakar da ita. Saboda haka mutum in wayi gari ya tabbatar da menene abin da zai iya yi wa Allah subhanahu wata'ala. Ina fatan mun gane. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi irin waɗannan ayoyi da dama, in muka ɗauko tun daga suratul shamsi, wash-shamsi wa duhaha, ko
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
Allah ya ce dukkan waɗannan ayoyi ne amma ga masu tsoron Allah. Allah ya ce li ayatin liqaumin yatafakkarun li ulil albab, masu hankali su suke la'akari da wannan, su kalle su su ƙara tabbatar da girman Allah, su ƙara tabbatar da ikon Allah, su ƙara tabbatar da cancantar Allah gurin bauta. Idan wa'innan abubuwan ba su ƙara maka imani da Allah ba, Ba su ƙara sanar da kai girman Allah da cancantar.